La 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 la.
Wa alaikum salam.
Bai zo ba.
Imagine. Shi nake ta kira. Bai ɗauki waya ba.
Bai ɗauki waya ba.
Abdul! Abdul!
No?
Na damu da kake so ka yi. Ka taɓa ganin wanda ya sauya uwa?
Gaskiya na canza shawara ne. Ba zan iya ba da zoben ba gaskiya.
Alhaji, yaya me ake ciki?
Cewa ya canza shawara.
Ya canza me?
Ba zai bada. Dokta. Yanzu me da
Abin dole a nemo wanda zai bata koda. Me yanzu in daga nan zuwa awa 12 komai zai iya faruwa, za ta iya rasa ranta.
Alhaji, ka ji abin da doktor ya faɗa.
Saboda me za ka ce za ta mutu?
Saboda ba a san wanda ya taimake ne ba ta koda saboda a sa mata.
Maryama ta ce za ta mutu. To ni zan bayar. Ko me za a canja a cire a jikina a sa mata.
Ado? Kai Ado, ka san me kake faɗa?
Na sani Alhaji. Ko me za a canja ni a kashe na sa Maryam ta tashi.
Alhaji, tun da ya ce ya amince, ai shi kenan, sai kawai a gaggauta.
Akwai tunani a cikin magana. Dokta, da Allah ka yi haƙuri a bani awa 3. Kai bani dai awa 2, ina zuwa.
Maryama, ba za ki mutu ba, kin ji?
Ado, ashe gaskiya kake faɗa.
Da kace Abdul baya so na. Ya yi alƙawari zai taimaka min, amma ya kasa cikawa. Lallai Ado, kai ne masoyin ƙwarai.
Rakiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina?
Na'am. Lafiya da safen nan? An da zuwa.
Amin.
Da sanyin safiyan nan.
To wallahi A lafiya kalau inna.
Ce dai lafiya. To ya jikin Maryama?
A jiki alhamdulillah.
Ji dai bai ƙara tashi ba.
To yau dai sati 4 kenan inda tana asibiti. To dama abin da ya rage kurin dai maganan dashen kodan nan ne kurin ne ya dame ta.
Koda kuma?
Wallahi domin daga kodan guda biyu sun daina aiki. To kuma an nema an nema an rasa wanda zai bada gudunmuwa a sa mata. Wannan shine kawai matsalan da ya rage ina.
Kai lalle mutane ba su da imani.
To ya za a yi?
Yanzu a ƴan uwa a rasa wanda zai taimaka wa Maryama?
Wallahi. To shine a jiya a asibitin Ado ya ji ana nema an nema an rasa, shine ce shi ya yarda a cire nashi a sanya mata. To kuma na ga bai kamata a yi wannan aiki ba tare da na zo na shaida maki ba yana.
Ado kuma?
To shi yasa ne samu ko Ado ina.
Ado?
Ado Kwarai kuwa.
ya ce a ciri tasa? Ya za a yi a ciri kodar Ado shi da bai lafiya? Kawai salon ya ƙara susucewa.
Ba ɗaya ɗin ba abin da zai faru da shi. Kawai in dai baki amince ba shi kenan sai a fasa. Amma ba abin da zai faru da shi. Amince ki kawai nake nema yanzu.
Ba na ki bane. To amma kuma ya za a ciri kodar mahaukaci a sa mai lafiya? Ai ita ma sai ta haukaci.
A ba ɗaya. Dukkan abubuwan da za a yi su likitocin sun duba sun ga cewa ba wani matsalin da zai faru daga shi ɗin har ita. Inna. In ba ki amince kuma shi ke.
Ba ban amince ba ne.
To inna.
To bari in shirya. Ɗauko gele na mu je.
A a a inna.
Don kilan aka cire mashi. Kilan in rasa rayuwarsa.
A a ba ɗaya inna.
Gwara ina wurin.
A ba ɗaya inna. In dai dan kulawa ne. Dukkan kulawan da ya kamata a bashi daga shi har ita inda za mu yi ba sai kin mun halar da ke ba kin ji. Saboda ki yi haƙuri ki zaman ki a gida da yardan Allah daga shi har ita Allah zai ba su lafiya kuma za mu samu waraka. Ki yi haƙuri.
Kenan.
Hakuri ne. So in ga ɗan 5,000 fa riƙe a ɗan ƙara ɗawainiyar gida kafin Allah ya dawo da ni. Na bar ki lafiya ina. Allah shi ƙara haƙuri, Allah shi ƙara haƙuri. Na bar ki lafiya.
La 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 la.
A ran gaskiya Hajiya, ni zuciyata da Maryama ta saba. Ba na kuma tsammanin cewa za ta yi amincewa da wata mace face Maryama.
Idan asiri suka yi maka, to yau na karya shi. Idan har ba za ka iya samo macen da za ta maye gurbin wannan musakan ba, ni zan samu maka. Kuma idan na samo ta, ka ce ba ka santa in ka isa. Bace min da gani.
Na ɓangaren ta ko ɓangaren sai ka ƙoƙari ka sanar da ni.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ba su lafiya. Allah ya saka. Na gode sosai. Na gode.
Abin sai ka shiga mota.
To.
Wanda yin shi za a yi wasa kai ya da karramawa.
Wanda bai yi ba sai dai a gaba in yayi zai dacewa. Ana barin halak don kunya Hausawa suka yi cewa in an rasa zaɓi sai haƙuri ba tudu na dafawa. Rana ta sa kan ya aikin kowa ke dubawa. Wanda ya yi mai kyau zaga da kyau ƙarshe dacewa.
Na dawo.
Wannan sunanta Maryama. ‘Yar kawunka Sani na Adamawa.
Okay.
Maryama, kina son sa?
Ina son shi.
Ni da mahaifinta mun riga mun yanke hukunci cewa za mu haɗa ku aure a matsayinmu na iyayenku.
Aure kuma, Hajiya?
Ba na buƙatar ka ce min komai, saboda mun riga mun gama. Ita ta bi umarnin mahaifinta ne, kuma ni dole ka bi umarnina a matsayina na mahaifiyarka.
Allah ne ya miki gata, saboda haka zubar da wannan hawayen ba zai zamanto godiya a gare ki. Allah baya barci, tunda muka roƙe sa ba zai taɓa barin mu cikin duhun rayuwa ba. Kuma kin ga Allah ya nuna miki cewa Abdul ba masoyinki na gaskiya ba ne. Saboda haka nan godiya ya kamata ki wa Ubangiji ba kuka ba.
Ba na kuka don rabuwa da Abdul. Kuma ba na kuka saboda Abdul bai taimake ni ba. Ashe Abdul bai iya riƙe alƙawari. Bai zama mai riƙon amana ba. Tabbas Abdul yana daga cikin maƙaryata. Kin san Abdul ba zai fita daga cikin munafukai ba? Ina tausaya masa saboda ƙarshensa ba zai yi kyau ba.
Ki yi addu'a Allah ya jiɓanci al'amuranki ya kuma kawo wanda zai tattalin rayuwanki. Ki yi addu'a ga shi wanda ya taimake ki. Tunda kin samu sauƙi, ki yi tattalin lafiyanki. Kila ko kya samu sauƙi a cikin rayuwanki.
An kai wa Ado shayinsa?
An kai masa.
Hajiya, amma dai Ado yana samun sauƙi ko?
Sosai ma? Abinda har ya ma fara fita waje?
To alhamdulillah.
Kin ga bana shiga ciki, ki dan samu dai wani abu ki cikin ji? Bana son kina zama da yunwa, kin ji? To bana ƙara saka da ke ciki.
Maryama Ado. Maryama Ado.
Tabbas Allah shine abin godiya da ya haɗa ni da ya mai tarbiyya irin ki. Matukar kika ci gaba da kyautata ma Abdul, insha Allah ba ki taɓa samun matsalar rayuwa dai in dai game da ni ba ki taɓa samun ta ba.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ina wani
Na gaji.
Na sanu.
Ina wuni ya Abdul?
Ba ka ji tana gashe ka ne? Maryama na gashe ka, ba za ka ansa ba?
Wai ke baki da wani suna ne sai Maryama?
To haka uwarta da ubanta suka raɗa mata. Kai kuma mijinta ba za ka sauya mata sunan ba.
Mijinta kuma Hajiya?
Ƙwarai.
Hajiya, tausayin ya Abdul nake ji.
Ai ba abin tausayi ba ne. Halin da kika ga ya tsinci kansa a ciki shi ya ja mu kanshi. Saboda haka ba na jin tausayinsa ko kaɗan ba na ji.
Wai, me yasa mutane ba sa son mara hankali? Ba sa tunanin wata rana zai musu amfani? To wai ma menene hankali? Dole ne mutum sai yana da hankali? Ai ni ina ganin babu wani hankali da ya wuce mutum ya ga ya samu Maryama. Ko?
To faɗa min, me kake so? Me kake so in baka da zai saka farin ciki kamar yadda kai ma ka sa ni?
Duk duniya babu abin da nake so
Maryama Ado.
Da ya wuce Maryama. Da za ki daure ki zama tawa, da na huta. Allah.
To faɗa min. Bayan Maryamu kuma me kake so na biyu?
Maryama Ado.
Abin da nake so na biyu shine kawai in ga na zama mijin Maryama. In zauna tare da Maryama. In mutu tare da Maryama. Allah.
Wai me iyayen yaron da suke nufi ne? Kiran da aka sallama Maryama daga asibiti, na ce mashi ya zo su ɗauki kayansu, amma har yanzu bai zo bai ce komai ba.
To kuma me suke jira ne har yanzu ba su zo ba? Ko suna tsammanin cewa mu za mu kai musu ne?
Haba, haba. Ai wasa yake. Haba. Yadda suka kawo da kafansu haka za su ɗauki abinsu. Mutumin da bai iya taimakon wanda yake so ya aura ba tun lokacin da take gidansu, to ina kuma ga taji hannun shi, wanda taimako zai yi mata?
Gaskiya ba.
Amma ko da yake ban san abin da yake ɓoye ba.
Ba wani abu da yake ɓoye. Domin Ubangiji ya bayyana mana komai. Idan muka rufe ido muka ɗauki yarinyar nan muka aura masa da ita domin biyan buƙatar mu, kaga kuwa ai ba mai mata adalci ba.
Haƙo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yini?
Na gajiya.
Ya kin tashi? Ya jikin naki?
Sauƙi.
Maryama, me kuke ciki ke da Abdul?
Baba, gaskiya ba zan auri Abdul ba saboda baya so na. Na fi so na auri wanda ke so na tsakani da Allah.
Kawai a ƙyale shi. Mu roki Allah ya kawo mata mai son ta tsakani da Allah.
Mama, na sami mai so na tsakani da Allah. Wanda ke so na tsakani da Allah.
Wane ne?
Ado.
Ado?
Wa?
Maryama?
Za ka aure ni?
Tabɗijo. Bayan ya ce ba zai bani ke ba, ya riga ya ba mai ma sunan shi? Abdul. Ba zai bani ba.
To ai na faɗa masa ba na son Abdul. Kai nake so yanzu.
A da gaske?
Wallahi da gaske nake yi.
Da. Ado mijin Maryama.
Maryama ta Ado. Maryama ta Ado.
Rana ta sa kai ya aikin kowa ake dubawa, wanda ya yi mai kyau zai ga da kyau ƙarshe ya dacewa.
Maryama, ashe laifin da ne ba za ki gafarta min ba. Ashe baki yarda cewa ɗan adam ajizi ba ne? Ban taɓa kyamatar ki ba. Zuciyata ba ta taɓa raya min cewa in rabu da ke. Maryam, ki taimaka wa zuciyata.
Haka ne matawa zuciyar ba ta taɓa amincewa kana son ta ba. Ina cikin mutuwa ko tashi baka tausaya wa zuciyata ba. Sai yanzu wanda so na ya zama shi ya sadaukar da rayuwar shi gare ni. Ya ba da ƙodarsa ta zama fansa ga rayuwata? Kaga na samu lafiya. Shine ka dawo har kake iya furta na tausaya wa zuciyarka? Saboda zuciyarka ita ce mafificiya daga ragowar zukata?
Kada ki mini haka. Kada ki zamanto daga cikin mutane marasa cika alkawari. Duk da na san da cewa ni kaɗai ne a cikin zuciyarki.
Saboda ka san zuciyata da kai kaɗai ta saba, shi yasa ka ƙaurace mata. Haka kake mata fatan ta bar duniya? To ka yi kuskure. Zuciyar da ta san ka a da, to yanzu ta manta kai. Ta naɗa wa kanta sabon rawani daidai da ita. Tuni ta ƙaurace wa son ƙarya, ta amince da son gaskiya.
Maryam,
Dakata.
A duk lokacin da na tuna kana cikin wannan halin, nakan kasance cikin tashin hankali.
Haba Ahmad. Sai ka ce ba ita ta haife ni ba? A matsayin ta mahaifiyata, ya kamata a ce tana son abin da nake so. Amma gaba ɗaya ta rufe ido. Ta kasa tana min mummunan abu.
Mahaifiyarka ce, idan ka saɓa mata dole ka tsinci kanka cikin matsananciyar rayuwa. Ka yi haƙuri, ka bi ta ko da za ka takura.
Na sani mahaifiyata ce. Kamar yadda take da haƙƙi a kaina, ni ma ina da haƙƙi a kanta ai a matsayinta ta mahaifiyata. Yanzu shi kenan a ce ita ba za ta yi min adalci ba, sai dai ni in mata adalci. Ya kamata mu yi wa juna adalci. Kai Ahmad, gaskiya ba zan iya zama na ibada da abin da ba na so ba.
Ina ganin da za ka bi ta, sai Allah ya musanya ma da mafi alkhairi.
Ahmad, ban ki taka ba. Amma to gaskiya ba zan cuci kaina ba, saboda ban ga illar yarinyar da nake so ba.
Haka ne, Allah ya dubi idon.
Amin.
Sannu sannu kwana Na kusa da kai yayi nesa yau da gobe ba shi ne ba.
Maryama, ina son in sani. Menene ya burge ki da Ado da har kika kira sunansa a matsayin wanda kike so da aure?
Hajiya, yanzu hukuncin da na ɗauka har yana buƙatar tuhuma?
Ke, ni ba wasa ne ta kawo ni wurinki ba. Da har zan tambaye ki kuma ya ki bani ansa sannan ki mayar min da tambaya.
Hajiya, a iya sani na, a iya kwanakin da na yi a asibiti, babu wanda ya bugi ƙirji ya sadaukar da rayuwarsa sai Ado. To don me yasa ni ba zan cika masa burinsa ba?
Eh, Ado ya ƙoƙari, amma bai dace da ke ba, kuma bai cancanta da ya zamanto mijinki ba. Ado ba sa'an aurenki ba ne, ba ajinki ba ne. Don haka ina son ki tsaya ki tunani, domin ni wannan auren a wurina bai samu muhalli ba. Kina ji na?
Hajiya, to wa kike so? Abdul dai bai san muhimmanci na ba. Ko kuma akwai wanda kika hanga wanda zai iya jibantar lamarina ne?
Ai in dai akan Ado ne, ai gara ma Abdul in ya dawo, domin na tabbata ya fi Ado mamura. Saboda haka na abin da nake so da ke shine, gobe idan babanki ya dawo ya kira ki, ya tambaye ki game da maganar Ado, ki ce masa dama can wasa kike yi, so kike ki ji me za mu ci. Kina ji na? Ban ji kin amsa min ba.
Hajiya, ban taɓa bijirewa maganar ki ba. Amma Ado shine zaɓina. Kuma shine mafi alkhairi a gare ni. Ban san me kika hanga a tattare da shi ba.
Oho, wato har tuhuma ta kike yi ko? To ko ki ki ko ki so, ni ƴata ba za ta auri mahaukaci ba, ba dai a gidan nan ba.
Ashe so kamar yinuwa ne mai bin ka dare ko rana, so mai kamar mafarki ba lallai ne ya zamanta gaske ba. Wanda ka yi wa sabo zai zama bako, bako ya zama naka. Ranar sanin gwani ran fansar rai zaka gane naka. Bako da ɗan gari ranar kambo waye za ya ɗauka.
Rana ta sa kai ya aikin kowa ake dubawa, wanda ya yi mai kyau zai ga da kyau ƙarshe ya yi dacewa. Idaniya tana kuka, zuciya tana kuka, kuka na daɗi ko rashin sana gaza ganewa. Ko babu so ranar rabuwa sabo ake yi wa kuka, hanyar da ba ta ɓalla komai nisa da baya ai dawowa. Yadda walƙiya a cikin hadare ba ta ɓoyewa, mai lalibe na allura in ta haska ya yi dacewa. So bai ganin wahala amma batun nan a dubawa, rana ta agaje wanda shi kake tutiya ya tserewa.
Tuna baya ke sa zuciya ta yi kokawa, so duhun dare ne hanya ba ka ganewa, wanda ba kai zato ba kan bin so ya yi ɗaukewa.
La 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 la.
Ban ki ban umarninki da gangan ba. Amma ina neman wani alfarma a gare ki.
Alfarman me?
Akan maganar Maryama ne.
Shi ne ka tashe ni da tsakan dare ina bacci? Baka da hankali ne? To bari in gaya maka, ba ruwana da zaɓinka. Waccan sunanta Maryama, wannan ma sunanta Maryama. Wacce na zaɓan maka, dole ita za ka aura.
Na sani. Amma har yanzu ita wacce kika zaɓa min, zuciyata ta ki amincewa da ita.
Wacce sunanta Maryama, wannan ma ita ma sunanta Maryama. Saboda haka, haka za ka yi haƙuri ka zauna da ita. Ba zan taɓa amincewa da zaɓinka ba. Idan kuma kana da wacce tafi ni, shi kenan. Sai ka je ka nata.
Maryama. Zo Maryama. Ya zaki?
Zan fita waje.
Kin sauna?
Sai ka zo.
Kin ga da ke ƴar uwata ce. Har ga Allah, na san ba za ki so abin da zai cutar da ni ba. Zan so ki so abin da nake so. Ma'ana, ki bi abin da nake so. Ina son ki. Kar ki taɓa tunanin cewa ba son ki nake ba. Ina son ki. Ina son ki a matsayin ki na ƴar uwata. Amma magana ta zuciya Gaskiya na mallaka ta ga wata halittar saɓaninki. Zan so ki bani goyon baya domin in samu nutsuwa irin ta sauran halittun Ubangiji na.
Abdul, in na ce na haƙura da kai, na maka ƙarya. Sai dai na san tun da ka nemi taimako na, ka san zan iya taimaka maka. To, amma wani hanzari ba gudu ba. Kana tsammani ko da na yi wa Hajiya wata magana na ƙarya, kana ganin za ta iya haƙura da waccar maganar? Kar ka manta Abdul, ba ni ce ta farko wanda aka ce ka aura ba. Ba ka ganin za ta iya samo maka wata ta ce ka aura?
Haka ne, gaskiya ki ne Maryama. To amma a ganina ko da ta samo watan zan iya shawo kanta, tunda cewa ta san babu watan a yanzu.
Kai Abdul, kada fa na zo na yi jifar gafiyan ƙwairo. Ni abin da nake so na sake daga baya ta zo ta yarda. In za ka min alƙawari ɗaya, daga baya idan ta ƙi amincewa da alƙawarinka, ka dawo bayana na yi.
Na yarda.
Bari in shiga in gaya mata.
Thank you my sister. Bari in fita sai na dawo.
Abin da ya sa na tara ku a nan. Maryama, jiya an ce kin farta magana akan mijin da zaki aura. To shi sa na tara kowa a nan domin ki faɗa mana da bakin ki kowa ya ji. Me kika ce?
Cewa ne ni Ado nake so a matsayin mijin da zan aura.
Haka kika ce? Kai Ado, kai kana son ta?
Ni dama ba na son kowa sai Maryama.
Eh, Maryama nan ne da kake so. Kana son ta? To kun ji.
Maryama na gode. Allah ya ƙara ingancin lafiyarki.
So, inna, tunda Allah ya tabbatar da hakan, to ban ci ku ɗawainiyan komai ba, kuma ban ci ku hidiman komai ba, da nashi hidiman da nata ɗawainiyan duk yana kaina. Ni zan aiwatar. Madam, Allah shi baki lafiya. Na gode.
Shi kenan ta zama matata?